Dan mahaukaciya ne ni? Ina da 10,000 yanzu kai da saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi.
Gaskiya ne, masu kallo daga gani za su ce a lalle an samu magaji, ƙulu ya mutu ƙulu ya dawo, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To yanzu akwai wani fim da kake shirya masu kallon ka ne?
A'a, fina-finai da dama.
Kamar wanne da wanne?
Misali, idan aka shiga channel mai suna Ƙulu Entertainment TV. Sunan tasha ta kenan, za ka gani. Idan ka shiga Alƙariya tashar Musbahu, za ga an rubuta 'Yan Gado, ni da Amini na Annabi Ɗan Ibro kenan. Za ka gamu. Idan ka koma hada gidan hada-hada shi ma TV, nan ma za a gani.
Gaskiya ne.
Da sauran dai tashoci, idan ka ƙara komawa, ka koma Ɗanbare Siniya Ɗanbare shi ma TV, nan ma za a gamu.
Duk inda aka shiga dai a cikin wannan tashoshi da ka lissafo, insha Allah za a ga abubuwanka.
Za a gamu. Za a gamu. Idan kuma ka koma suna tasha Ɗan Annabi, Ɗan Annabi Ɗan Ibro TV, nan ma za a gamu.
Gaskiya ne.
Ai abubuwan da ba su iya lissafa ba.
Gaskiya ne. Wanda bai ji tasa ba sai ya ƙara da.
Tar uba. Ai baka san ina da kyau ba sai ina.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani, ba ɓoyayye ba ne ni ba, kun san ni. To ga mu dai a location ɗin hada-hada, don haka kar ka bari a baka labari, ka je ka nemi wannan gida hada-hada ka sha kallo. Saboda haka ina kira ga mutanen nan, in ka kalli wannan aiki ka danna subscribe, zan nan ka danna ƙararrawa. Saboda zarar mun ɗora zaka dinga gani. In ba haka ba, in ka bari aka baka labari. Sannan ɗora wannan aiki namu gidan hada-hada TV, a nan za mu dinga ɗora. Saboda haka ku jirayi wannan shiri namu.
Ga Maryam. Maryam, me zaki ce da wannan aikin?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Ya kuke? Da fatan kuna lafiya. Ku tsumayi wannan shiri Gidan Hada-Hada. Yana nan za a ɗora shi a YouTube channel.
Mai suna gidan hada TV.
Mai suna Gidan Hada-Hada TV.
Sannan duk Allah duwa nabi.
Ku danna subscribe.
Sannan a danna ƙararrawa.
Ƙararrawar sanarwa kilin kilin kilin.
Ya ce
Ku danna mana subscribe.
Gidan Hada-Hada TV.
Gidan Hada-Hada TV.
A yi subscribe.
Ku danna mana
Matanmu ne muna ciki, don Allah shiga ga mu. A kan da soyayya da muka yi da
Ku shiga mana eh.
Yanzu duk a fina-finan da kai, wanne sun ka taɓa yi ya baka wahala kafin ka gabatar da shi yadda ake so?
A zahirin gaskiya ba fim da ya ban wahala kuma yake burge ni wanda muka yi shi 'Yan Gado. Dan idan ka kalli wannan tashar kuma ka kalli ɗaya tashar ne mai suna Ƙulu Entertainment TV, za ta idan ka gani za ka ce kawai baban ne.
Gaskiya ne.
Wallahi za ka ce baban ne kawai.
Ka ce kare kiɗa.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To madalla. Masoya a biyo mu a suna.
Ai ba mu gama ba.
Allah.
Ya za ka karkare mana hira, masu kallon ka suna da buƙatar son su ji hirarka.
Gaskiya ne, gaskiya Gaskiya ne.
Ai ba mu gama ba. Sai ta ce ai wani ɗan alakora aka ba su.
A'a,
Ba ɗan musu yadda za su ɗan wannan ba.
To hakan za a yi?
Eh, haka za mu ɗora inda muka tsaya.
To shikenan.
To a fina-finan da kai, wani fim kai ya burge ka?
Gaskiya suna da yawa. Don ba su iya girba.
Duk wanda da kake a ciki shi ma ya burge ka.
Wanda dai fim ɗin da san na yi yana kan iya burge ni, kuma mutane sukan iya kira ni a waya. Ce kai, kuma wallahi tallahi ɗan gado ya fi ɗan na koya.
Gaskiya ne.
Dan mu ko da bacci muke da abin muke tashi da shi. Da abin muke tashi.
A wannan harka ta fim wanne ne aminin ka wanda kusan kullum kuna tare?
Ai duk duniya ban da wani aboki wanda nake yi da shi a harkar Kannywood kamar makamancin a Annabi Ɗan Ibro da wani yaro wanda yake acting ɗin daushe da ake ce masa Ɗan Malam. Kaga wannan yaron guda biyu? To ina bana fatan alkhairi, Allah ƙara haɗa kanmu, kuma Allah jiƙan maki, Allah jiƙan iyayenmu.
Amin ya Allah.
Da duk mai mamaci.
To a wannan harka ta fim yanzu, wanne abu ne ka fi so wani sufotan ka ko wata masoyiyarka in za ta yi maka kyauta ta yi maka da shi?
Ai duk wani masoyin Annabi Muhammad shine nawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai duk wani masoyin Annabi Muhammad shine nawa.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Eh.
Yawwa, kuma ba zan taɓa manta da mai gidana ba, Alhaji Ibrahim Jammaje. Shi ma wannan mutumin uba yake a gona.